أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida namu Kogin Asiri TV. Muna yi wa 'yan uwa barkan su da warhaka, kuma muna godiya, muna gaisuwa da fatan alkhairi game da irin gudunmawa da ake kawowa na sauraron wannan lamari. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma mu gudu tare mu tsira tare. Har yanzu dai muna kiran 'yan uwa game da subscribe. Ba ma ganin subscribe sosai ya tsaya, to yana da kyau 'yan uwa a mai da hankali a ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan gida namu Kogin Asiri TV. Za a tsinci abin da ba a taɓa tunani ba insha Allah, kuma za a ji abin da ba a taɓa tunani ba. A kan gadonka za ka saurari abin da miliyoyi ma ba za su baka shi ba. To amma saboda yanayi na jihadi kuma yanayi na zamani, insha Allahu za ka samu abin da baka taɓa tunani ba da izinin Allah a cikin wannan gidaje. To game da 'yan uwa musulmi, za mu yi magana ga wannan aikin game da koren iska. To ina wanda iskokai suka dame ta suka hana ta aure, ko kuma wanda iskokai suka dame shi suka hana shi aure, saboda duk ana samun wa'ansu su dame shi a harkan kasuwancinsa, wa'ansu kuma su dame shi a zamantakewansa da iyalinsa, duk ana samun wannan. To wa'ansu su dame shi a harkokinsa, wa'ansu su dame sa a zamantakewansa da iyalinsa. To duk ana samun irin wannan. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga al'umma. Yana da kyau wani harkoki yake yana harkoki suna ja, daga an jefa mar aljani a harkokin sai ga harkokin sun tuƙunƙune, sun jagwalgwale, ka rasa menene gaba ina ne baya. To don haka 'yan uwa muna kiran ku zuwa ga wannan babban sirri mai girma mai alfarma. Wannan sirri da muka fitar da shi yanzu ba tsimin mu ba ne ko dabaran mu, lamari ne na Ubangiji. To amma 'yan uwa muna kiran ku akai saboda a gudu tare a tsira tare. Game da wannan gida namu Kogin Asiri TV, a ci gaba da yin subscribe saboda mu samu daman jin daɗin sauraron mu da kuke fahimtar mu, kuke kuma kallon abin da muke turawa, mu ci gaba da fito da manyan sirrika wanda kuɗi ba za su saya maka su ba. Ba duk sirri ba ne kuɗi zai saya maka, wallahi tallahi ba duk sirri ba ne, ba kowane malami ba ne zai ɗauki sirrinsa ya baka dan za ka biya shi. Wani yana da abin da ma ba ka da shi, ba za ma ka taɓa samunsa ba a rayuwarka. To don haka 'yan uwa a ci gaba da bibiyan mu, sauƙi ne Allah ya kawo har cikin ɗaki. To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan sirri ne kamar haka. Sirri ne game da wannan baƙar kaza. Za a iya kiranta da baƙar kaza. Ga ta nan baƙa wuluk insha Allahu. To sirri ne kamar yadda in an bi insha Allahu za a riski abin da ake buƙata. Yadda kuka ga wannan kaza baƙa, za a nemi irin ta wa'annan baƙaƙen kaji kuma wanda aka tabbatar sun shekara guda 9. To alhamdulillah, da zaran an same su insha Allahu aiki ya kusa kammaluwa. Za a nemi wannan, za a nemi lubbar zakar. Wani turare ne na nan hayaƙi ne insha Allahu, kaman ƙanƙara ƙanƙara, kaman dutse dutse haka yake, yana nan a gurin masu siyarwa insha Allahu, a gurin masu harkokin. In aka nemi lubbar zakar shi ma kwalba 9. To alhamdulillah insha Allahu shi kenan wannan sirri ya zo haɗuwa. Rana ta farko aiki ne ake yi kwana 9. Rana ta farko za ka saka wannan zakara, wannan kaza a gabanka, za ka sai fari baƙin yanki yadi 9. Duk kaza ɗaya za ka ƙudundune ta a cikin yadi ɗaya. Duk kaza ɗaya a cikin yadi ɗaya. To haka za ka yi aikin tsawon kwana 9. To ranar farko insha Allahu in ka yi, za ka karanta Qul uhiya ilayya ne annahu sama'a suratul jinni. Za ka karanta ta ƙafa 9 insha Allahu, sai ka turara wannan kaza da take cikin dama, kana turara ta da take cikin wannan baƙin tsumma a ƙulle. Insha Allahu kana turara ta da wannan lubbar zakar ɗin insha Allahu har ka gama aikin. Kana gama aikin Sai ka je ka yadda ita a haka a bayan gari. To insha Allah ba ruwanka da ko za ta mutu ko za ta rayu ko za a buɗe ko abin nan. To haka haka har za ka yi tsawon aikin tsawon kwana 9. Kazar ba a yanka ta, haka ake ƙyale ta a je a yadda ita a bayan gari a haka a ƙudindine insha Allah. To wannan da izinin Allah kafin ka yi aikin sai ka kira sunan wanda za ka yi wa aikin, ka ce Allah wannan iskokan da fatan mun kore iskokai a jikinsa, Allah Ubangiji ka raba shi da shi insha Allah. To wannan haka ake yi. Insha Allah haka ake gudanar da wannan aiki. Allah sa kuma 'yan uwa an fahimta. Yanda na karanta muku na farko haka ake kai yin sa gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.